Ya ku jama'an Najeriya, shin kuna sane da cewa nan da ƙanƙanin lokaci za mu sake zaɓar waɗanda za su ja ragamar mu a babban zaɓen shekarar 2023?
Mu sani cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki na ƙasa
a ranar 25
ga watan Fabrairu na shekarar 2023.
Daga bisani kuma ranar Asabar 11 ga watan Maris za a gudanar da zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisu na jihohi.
Ku sani cewa haƙƙinku ne ku tabbatar an yi zaɓen cikin lumana da kwanciyar hankali
a yankunan ku da ke sassan ƙasar nan daban-daban.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC tana ba ku tabbacin cewa zaɓukan za su kasance sahihai kuma ingantattu.
Hukumar zaɓe ta INEC za ta tabbatar da adalci ga dukkan jam'iyyu da 'yan takara.
Bugu da ƙari, domin kaucewa dukkanin wani yunƙuri na maguɗi a cibiyoyin zaɓe.
INEC za ta yi amfani da sabuwar hanyar tantance masu zaɓe ta zamani, wato Bimodal Voter Accreditation System, wato BVAS, domin tantance dukkanin masu jefa ƙuri'a. Haka kuma za a yi amfani da na'ura ta zamani, wato BVAS, domin isar da sakamakon zaɓe kai tsaye daga cibiyoyin zaɓe zuwa rumbun tattara sakamako domin kowa ya gani.
Ya ku 'yan Najeriya, ku kasance masu kishin ƙasa, masu gamsuwa da tsarin zaɓen. Ku tabbatar kun shirya tsaf domin jefa ƙuri'arku.
This message is from Independent National Electoral Commission, INEC, making your vote count and consolidating our democracy.
Eh, a gidan Danja, a gidan Danja. Alayyaro in anya a sayyaro daɗi, alin yaro mai tsara a sayyaro ya zo. Alayyaro in anya a sayyaro daɗi, alin yaro mai tsara a sayyaro ya zo. Alayyaro Allahu Ubangiji ya yi man karama daɗi, salama daɗi. Ciwon so yana damuna da kika ɓace min cikin duhu na faɗa, taho ki zo da haske. Da walƙiya tana haska ni da kika ɓace min, a yanzu sai ta ɗauke ta daina bani haske. Kuma abubuwa suna damuna, farin ciki na da zaki zo mu gana, kin taimaka da haske. Alayyaro in anya a sayyaro daɗi, alin yaro mai tsara a sayyaro ya zo. Matankaɗi yana lilawa ba a ɗanewa, ɗane shi za ka faɗi har za ka ji shi haushi. Tsuntsun so yana kokawa ba a hana shi, kukansa na da daɗi don baya baka haushi. Kuma a duniya fake ce wacce idan na kalla sai zuciya ta narke har ma na daina nishi. Alayyaro Allahu Ubangiji ya yi mun karama daɗi, salama daɗi. Tauraruwa fa alƙibla ce ga masu hange, burina na ganki cikin dare da safe. A duniya ta alƙiblar soke na yabawa, sunan ki sha yabo ne gare ni babu yarfi. Kuma cikin dubun a gidan Danja ga labarin soyayya. A gidan Danja ma'aurata mai alkhairi a zaman aure.
Ni fa ban san me ya faru ba. Daddy ko baya so ku haɗu ne? Karo na uku kenan. In na ce mai ga ina nan zuwa da ke, sai ce mun baya gida. Yanzu ma na kira shi ya ce baya gida.
A za mu haɗu mana, tana yi wa aiki ne suka yi mishi yawa.
Eh to, ko da aiki ne ai ya kamata a ce in kai ki, ki gan shi ya ganki, ko ba komai ya san sarkar shi ko. To bari in nuna miki hoton shi saboda wata ran kar ku haɗu ba ki gane shi.
Akwai ɗabi'un tarbiyya. In an ɓata a hau muhallin sasanci a zaman aure.
Wannan shine babanka?
Eh mana.
Yanzu wannan shine babanka?
Kin san shi ne?
Na san shi mana.
A ina kika san shi?
Au, abokin babana ne.
Okay. Kice abokin baba ne.
Eh.
Yanzu zan kira shi sai ya ba mu time. Kin ga wannan shine karo na uku da ina cewa ga mu nan zuwa, yana ba mu uzuri. So zan kira shi sai ba mu time sai mu je ko? Bari in shiga daga ciki.
Okay.
Ki yi haƙuri da kuka haka. Kowane ɗan adam da irin nasa ƙaddaran, ke za ki ta zo da haka. Ki yi haƙuri ki bar kukan nan haka kai ya haifar miki da wani ciwo. Ki yi haƙuri. Ki bar kukan haka.
Wallahi daga yau ba zan sake yarda da mata ba, yau na ga sharrin mata.
You're welcome, Mila.
Abdulrashid, ya kake?
Normal, normal wallahi.
Okay. Lafiya ƙalau.
To ina ta miki magana a waya baki abin nan ba.
Okay, haka ne fa ka magana a waya, but ban gane me kake faɗi ba.
To ai ba wani abu ne ba, Mila. Ni ina ƙaunar ki kuma ina son ki. Ma'ana in aure ki. Da fatan na samu karbuwa a wurin ki.
Sorry, ba wai ba kai ba ne as namiji, but I'm done with marriage. Wani abu wai shi soyayya, gaskiya I'm done. I don't really have time for that. Ka gane? Ah, ka san me, ina abu a ciki? Bari in je in ci gaba. Bye bye. Yeah.
No?
Dama akwai shawarar da nake so in baka ne as a younger sister, ina so in maka magana. It's not okay, it's not right just because duka marriages ɗinka didn't go well a ce ka zauna haka. You're just like a father figure to us. Ka zauna ba mata, it's not right.
Kinga, na auri huɗu, na zauna da su bai yi ba, uku, biyu, ɗaya, duk bai yi ba. I'm tired.
I understand, but ka san menene? This a promise. Zan haɗa ka da Daula, she is very, very classy, just like I am. Kuma za ka ji daɗi, as in, she's adorable.
Mila, a bar maganar nan.
To tsaya ya, in dai har kana sona as a younger sister, ni kai aure shine kaɗai zai kwantar min da hankali. If you really love me as your sister.
Naji.
Okay.
Alayyaro in an
Kawu.
Wali.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina ɗan aiki ne a ciki, ai na ce mai gadi ka shigo lounge ka zauna.
Na gane.
Ya gida, ya aiki, an zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Madalla.
Ya su iya?
Duk lafiya ƙalau suke. Daga gidan yaya nake.
O, gidan Umma?
Eh.
Allah sarki.
Sai na ji wani abu na farin ciki, daga baya kuma sai na ji na baƙin ciki.
To.
Ta ce za ka yi aure.
Eh, na samu wata zan yi aure.
Ka samu wacce za ka aura.
Eh.
Amma da ka tashi sai ka je ka ɗauko guzuma.
Guzume?
Guzuma.
A haba, haba kawu.
To ta ce min ta fi shekara 30 kuma tana aiki gwamnati. To duk yadda calin, to ba laifinka ba ne, laifin yaya ne. Laifin yaya ne ma da ta saurare ka za ka ɗebo mata guzuma ka kawo. Duk yar da ta shekara 30 ba ta yi aure ba kuma tana aiki, to da ita da fanko ba ta da maraba. Saboda haka ta sallah za ka aura. Har kai kai girman da za ka tsaya ka kafe, ina faɗa kana faɗa, kana kallo na kana zagi na, kana min kalmomin yaren nasara kana zagi na da shi dan kan fahimta. Haka ake rayuwa? Haba Wali, guda nawa kake? Bari in je in samu yayan, in ita ta ɗaure maka gindi ka je ka auro wacce ka ga dama. Idan ka kafe sai wannan, to ba da ni ba. Ba da ni ba. Ai ni ne maɗaurin auren naka.
A akwai wasu gaskiya.
A to in akwai, to okay, to shikenan. Shikenan, akwai wasu ko? To ka je fi maka. Ka je fi maka. Kuma ta mu ce ni da kai mu saka kafa wando, kuma ta sallah ita ce matarka. Ki banza aikin wofi.
To kin ji dai na dai gaya miki.
Ki sake jikinki lafiya lau. Ki wa mijinki biyayya. Nan gidanki ne. Kin ji ko? An kawo ki ba don ki shiga fita, muna fata an kawo ki kenan Allah ya so ya yarda. Saboda haka ina yi bari na bari. Kin ji ko? Kuma ki haƙuri da duk abin da za ki gani ko ki ji. Ki kwantar da hankalinki. In Allah da zai zama miki alkhairi, Nafisa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Zayat.
Hajiya. Bismillah. Hajiya, ke ce a gidan ko sanan mun ba a yi ba?
To dan me zan sanar da kai tunda tafiyar nan ba taka bace, ta wace. Ba sai ka ganni ba ka tata yanzu ba gashi ka ganni ba.
Gaskiya ne, san da zuwa, ina wuni?
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya kalan.
San da zuwa.
Ya kake?
Lafiya.
Ya zaman kaɗai ce.
To gashi nan muna ta haƙuri.
To masha Allah.
Ina yini?
Lafiya sannu.
Zayar, baka gane ta ba ko?
A ce ban gane ta ba.
Ito, yar gidan yaya ta ce fa.
Oh.
Nafisa. Ta taɓa zuwa hutu nan garin, lokacin da ta zo kai kuma kana Lagos baka gari, to shi yasa ba za ka gane ta ba.
Allah sarki.
Wallahi. Ka san me yake faruwa ne yanzu, Zayar?
Hajiya, sai kin faɗa.
Ka san ba zai yi mu barka kana zaune haka nan kai kaɗai ba mace ba. Tunda Allah ya sa ita Fatima ta gudu, ta baka kuma gashi ba wani ƙoshin lafiya ne da kai ba. To ba zai yiwu mu zira maka ido haka kawai ka ci gaba da zaman ka saka kai ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. To shi yasa muka yanke shawara a can, kuma Allah ya sa duk aka gama komai aka yi wannan, yanzu Nafisa a matsayin mataka take. Shi yasa na ɗauko ta yanzu na kawo ta nan gidan mijinta ta zo.
Hajiya, to an yi irin wannan abu ba tare da an ji daga baki na ba.
To ai saboda mun san mun isa da kai, ko ba mu isa ba?
Na yi.
Ba da kin gaida ni ba. To me na wani ina wuni?
A'a. Tun a gabana ban je ko nan da can ba.
To Hajiya, ɗazu fa ta gaishe da ni ba.
To yau gaisuwa faɗa ne?
To ai ɗaya ya isa ai Hajiya ko?
To wallahi kar in ji kar in gani. Amana ce, ka riƙe yar mutane da amana. Kar in ji kar in gani. Zayat.
Na'am.
A based on introduction da ƙanwata ta min naki, ta nuna min hotonki, da na zo sai na ga kin ma fi hotonki kyau sosai. You are more beautiful outside. Na ce ai kin gane ƙanwata ai Emila ba?
Yeah.
Ai kin san ta ai ko?
Na san ta sama sama.
Ah, sama sama kuma? Okay, I thought you guys are best of friends. Ko da ke ba wani abu. That's not the issue. Ni dai ba wani ɓata lokaci na zo mu yi ba. Ina ganin yes, na mu ɗan ci gaba da ƙauna da soyayya da zumunci har Allah Ubangiji ya sa akwai rabon aure tsakaninmu. Kuma yanzu ba wani dogon surutu ko wani abu na zo yi ba. Aure nake so kawai a ɗaura mana in dai har mun fahimci juna. Ko?
Amma na taɓa yin aure.
Ok, kin taɓa yin aure?
Amma aure ne ba aure ba.
Okay, no problem. Wannan ba wani abu. Yana da kyau ki bani time. I want to come back and see you so that mu tsaya mu yi magana because ina so in sake ganin wannan beautiful face of yours ɗin.
Ya sunan ka kace ma?
Sharif Pedro.
Daula.
Ai ba zan manta da Daula ba.
Ne duk wulakancin da take maka da tozarci da cin mutunci da take maka ba wanda ban sani ba. Akan irin wulakancin da take maka da bala'in da ka shiga har ka je kai hatsari ka zama nakasashe. Yanzu in banda ma Allah ya rufa maka asiri, da addu'a irin tamu da Allah da rufin asiri har ka samu wacce za ta aure ka. Ka sami yarinya karama mai hankali mai natsuwa. Wa zai aure ka ka na kasa? Har ka samu kuma asirin ka ya rufu, wa shi ne haka ke iya yi? Kana wani tunanin wata Fatima can da bata san da kai ba. In sake jin wannan kalma a bakin ka, billahi sai na saba maka. Sai ka fuskanci fushina. Kai din me yaushe ka zo duniyar ma da ana ga maka magana kana kin ji.
Ku yi amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, ba zan zo ba.
Bismillah bana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata.
A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La, wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi.
Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko ɗauko, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko amarya, ta zama ɗauko hula. She is special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta, a haye mata ku firfito.
Kamar yadda nake ta gaya muku, illar zina, sata da kuma shaye-shayen kayan maye. Allah Ubangiji bai bar wani abin sakaka ba. Suna daga cikin kaba'ir la'ithmi, manya-manyan zunubai wanda astaghfirullah kawai ba za ta yafe su. Sai ka tuba, tuba nasihi tsakaninka da Allah, ka daina, ka kuma ƙudurce a zuciyarka ba za ka sake aikata irin wa'annan abubuwan ba, domin suna daga cikin iya miyagun abubuwan da suke taɓa mutunci na addini, suna daga cikin miyagun abubuwan da suke taɓa ƙima ta ɗan adam. Zina da wadata la yaji ta mi'ani, jin manzon Allah khairin nasu lahajatan, wanda duk ifin kowane mutum faɗar gaskiya, ice ba za su haɗu a lokaci. Kana zina ko kina maɗugo ko kana aikata wani abu tsakaninka da ɗan uwanka namiji, kaga kana samun abin da ranka yake so, to annabi ya ce ba za su haɗu ba. Ice kamar yadda ba za ka iya haɗa wuta da ruwa a cikin ƙwarya ɗaya ba, haka zina da wadata ba za su haɗu ba. In kaga kana samu, to ka fi kowa firgita. In kika kina samu, ki fi kowa firgita, domin istidraji ne Allah yi miki. Rabanki na lahira ake tattarewa ake baki a duniya. Kina zuwa ko kana zuwa baka da komai ko baki da komai. Mazinaci ko mazinaciya ko mai mu'amalar ɗan uwansa namiji, ko wacce take maɗigo ta mu'amala da ƴar uwarta mace, sanda abin zai faru sai an zare musu fatan jikinsu, nama da jini da tsoka shi kawai yake haɗuwa, ba sa gani ne. Daga lokacin da janabar ta taho jikinsu, najasar ta zuba, to daga wannan zamanin za a dawo musu da fatar jikinsu cikin jikinsu. A ƙaddara kenan sallah da janaba za ta yi, ba sallah kenan. Babu abin da zai kankare wannan wuta, ba abin da zai kankare wannan janaba ko wannan sai wutar jahannam. Abin da nake ja mana kunne a kansa shine ƙofar tuba har yanzu a buɗe take. Allah ya sa mun dace da addini mai rahusa, mun dace da annabi mai rahusa, wanda aka yi masa ko aka yi wa al'ummarsa abin da ba a taɓa yi wata al'umma ba. A lokacin baya su ba haka ba ne yadda ake mana. Yanzu kai kaɗai ko ni kaɗai ɗin nan yanzu in na san na aikata abin da na faɗa yanzu, na ce Allah na tuba, wallahi ya yafi. Baya buƙatar tunan asiri, ba wanda zai sani, daga ni sai shi kuma ya yafe. Hasali ma dai akwai bayin da allazina yubaddiluna Allah sayyi'atihim hasanat. Na tuba tsakanina da Allah, sai Ubangiji ya ɗauki laifuffukan komai girman su sai a juya su sai su zama aikin kirki. Me isa ba za mu tuba ba? Saboda girman annabi aka yi mana wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ƙofar da zaka tuba tana nan a buɗe take. A ɓangaren Sham inda na faɗa da zaka ji za a yi tashin, inda na faɗa karatunmu na wancan za a yi tashin alƙiyama.
Ƙofa ce, Annabi ce ƙofa ce ba turmutsu mutsu a cikinta. Mahayin doki daga wannan ɓangaren ƙofa zai je wannan, sai ya tafiya shekara 40 bai je ƙarshen ta ba. Annabi ya ce ba za a kulle ba sai ranar da rana ta hudo ta wajen maimakon ta hudo ta gabas. Tana hudowa ta yamma, shi kenan an rufe ƙofar tuba. Mu aka yi wa haka, ba wata al'umma ba. Shin me isa ba za mu tuba ba? Farin ciki Allah yake yi in mun tuba. Tamkar ka samu miliyan 100 a yanzu. Allah ya fi ka farin ciki ka samu miliyan wallahi na dala a yanzu 100. Wallahi Allah ya fi ka farin ciki da wannan in ka tuba. Me yasa ba za mu tuba ba? Allah ya fi mana.
Me isa Bala, yadda ka sha wahala a soyayyan nan ba ka ɗan ga rubuta shi ya zama littafi ba?
Kuma fa haka ne fa.
To ni ma haka na gani.
Hakika ka zo da shawara mai kyau. To amma wani hanzari ba gudu ba. In ka lura wannan zamanin da muke ciki, karance-karancen littattafai fa ya ɗan ja da baya. Sai dai ina ganin mafi kyawu kawai sai dai in kirkiri talk show. Ya ka gani?
To wannan abu ne mai kyau. To me zai hana ni kuma ɗan ga haɗu ma mutane sai mu ɗan ga yin abin gaba ɗaya don abin da ya ba da ma'ana haka.
Ai ko tun da magana ta zauna a haka, kuma ka san cewa dai ka iya directing. To me zai hana ni in riƙa rubutawa ina presentation, kai ka riƙa yin directing kuma sannan kana producing?
To ai shikenan. Faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Komai tun da na iya sai in yi shikenan.
Kila ma wasu 'yan kuɗaɗe su shigo ta nan.
Wallahi amma ba su jefe ni ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ya malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin ɗan da zai ɗauki abin mahaifinsa ko mahaifiyarsa ba tare da saninsu ba kuma ya je amfani da shi cikin kwanciyar hankali yana tunanin ba sata yi ba? Ita ce tambaya.
Akwai su da yawa. Wasu na ganin kayan ubansu ne ko kayan uwarsu ne. To sai sun biya. Sai sun biya. A to ka kaddara kai kaɗai ya haifa? Kayanka ne? In ji ba sai ya mutu ba za a baka rabo? Shi ma kuma ba duka za a baka ba, sai an cire wasu na rawan tukuna sannan za a baka. Kayanka ne kai kaɗai? Kayansa ne, ka karɓa da daɗin ransa? Baka karɓa da daɗin ransa ba, sata kai, ɓarawo ne kai. Irin sharrin da yake samun ɓarawo haka zai same ka. Duk ɓarawon da nufin zai taɓa kayan wasu, da ka san da i miƙa hannunsa a wannan lokacin an zare masa imani baya tare da shi. In ya mutu a wannan lokacin ya mutu kafiri. Yana kuma daga cikin irin wancan zunubin da Allah ba zai yafe shi ba sai ka haɗa da wanda kai wa sata, ko me ka satan masa sai ka mayan masa. Sai dai idan ita uwa ce ko shi uban ne, shi ba ma sata ba, ya ma kiran ka kai ewa ne, nawa ka ajiye a akawun ɗinka? Ya ce baba ina da miliyan 10, sai ka je ka tara ka kawo matar, ya ce ya cinye ya ciyu da kai da kaya duka mallakar wuya ne, ba abin da za ka yi iyayenka ka biya su. Allah ya ji ƙanna mu yi masa gafarta musu. Ba abin da za ka iya biyan su, amma in ka iba ka iba haramun kuma sai ka biya. Bala'i kuma da zai sami mai sata kai zai same ka. To.
Akarmakallawo, ni tambaya ta a nan shine, shin kamar yadda aka yi maganan giya, giya abu ne wanda kowa ya san abu ne na maye kuma wanda ake sha a yi maye. To kuma akwai kamar ɗan magani haka da ake sha kamar na tari haka na kwalba. Shi ma duka daidai yake da giya, za a iya kiransa a giya, duk da kasancewa shi wannan giya ne in aka sha za a faɗa kwata, za a yi maye, za a bacci a take. Shi kuma wannan za a sha ne a ɗan yi slow haka, a ɗan yi ɗan tangaɗi haka, ɗan maye dai ɗan slow haka, ba kamar giya ba. Shi ne nake so a bambance min, shin shi ma duk sunansa giya dai yana matsayin giya ne?
Duk abin da ka sha ya tafiyar maka da hankalinka, hamru ne, giya ne. Akwai masu overdosing ɗin ƙwayoyi ga su nan barkatai, ba sai na faɗa ba. Duk mashaya giya ne. An ce Wanda ya ɗanɗana ta koda da kan allura ne a gidan duniya, to sai shaiɗani ya yi luwaɗi da kai.
A gidan danja ga labarin soyayya. A gidan danja ma'aurata mai
Mama ne ta sani aiki a cikin gida. Ya kake?
Lafiya lau.
Ya gida?
Ya jin daɗi.
Lafiya ƙalau.
Beauty face. Yau wani ce to the reason why I'm here, kin ga mun riga mun gama yarjejeniya tsakanin mu iyaye komai, sai na ce to bari in zo mu yi shirye-shirye na bukunkuna da za a yi, halls halls a kama masu kiɗa, masu DJ Samba ma ya dawo.
Hall me? A'a, ni dai bana buƙatan duk wani abu wannan irin abubuwan a cikin biki na.
Ba za a tashi ba a gaya duniya cewa ana biki?
Saboda na yi a da ban ji daɗi ba. Ni fa duk abin da za a sa mata su ganka ba na so. Gwara ɗora aure kawai mu tare.
Ok, a ɗaura aure.
Gwara kawai
Ok, da daddare a yi dinner shikenan a gama.
A'a, duka ba wani maganan dinner.
Wai a ɗaura aure shikenan?
Kawai aure mu tare.
To shikenan. To tun da haka ne ba wani abu. Bar zan magana da Celebrity Photos sai su zo su yi mana pre-wedding. Kin ga anan a wanke a tasi, a ga ango raƙai, a ga amarya tas.
Ai mun muka tashi hoton. Sai dai ni na kalli mai kyamara, kai ka juya baya, mutanen waje su ga ƙeyanka.
To ai ba za a gane kowa ya ango.
A hakan nake so. Ni dai ba na riga na san waye angon ba.
Ƙauna ce da soyayya. To yanzu dai haka za a yi kenan.
Haka za a yi.
To.
Daga lokacin da mutumin ya kurɓi giyar ko Benylin ko wanda za a shinshina kamar su sholusho ko wanda za a zuƙa kamar irin su wiwi, kamar irin su shisha, duk da cewa shisha wasu suna cewa ba ta bugawa ko ba giya ba ce. A'a, abin da shari'a ta ce, abin da manzon Allah ya ce, dukkanin abin da zai lulluɓe hankali, idan tana lulluɓe hankali shikenan. A kurkura da ake magana da ma dukkanin abubuwan da hankali bai kawo su fetur ɗin su wane ne, in dai za ka kai hancinka ko ka kai bakinka, to wallahi summa tallahi sai shaidani ya yi luwaɗi da kai.
Subhanallah.
Saboda haka ka san me kake yi. Wa'annan abubuwan duk da muka ambata, akwai abin da ba a gina shi akan ya bugar ba, ba a gina shi da sunan giya ba, watakila magani. Mutumin da yake ɗaye manna da sholisho ya je ya ɓalla ya nana garin nana ya yi sheƙa ko ya bugu ba komai. Wanda isha Valium 5 don ya bacci ko isha wani magani ko maganin mara nan ya taɓa masa hankali ɗan tafiyar da shi ba komai, ba wannan niyya ce ta ja shi ba, kuma ba a yi shi don haka ba. Wani sinadari yake bayarwa. Inda za ka gane ana magana amma kamar da akala, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ifi kowa tsantseni, addinin ma shi zo da shi gaba ɗaya. Idan aka yi masa tsimi a gidansa, an san tsimi, aka yi masa tsimi a gidansa, in ya kwana ya sha shi ya wuni, to baya sake kwana a tare da shi. Izan kenan ko maganin basir ka ajiye ya tsimama, ka zo ka sha shi da wannan niyyar ka bugu, ba shi kenan. To saboda haka har a cikin abin da aka halatta shi halal ne, aka bar shi ya kai jallin da zai iya bugarwa ya bugar, ka sha kuma dan ya bugar, shikenan. To ya gafara Allahu lana wa lakum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci, don mun takaita muku wahala. Muna nan akan titin asibitin Nasarawa. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin. Muna da labulaye, curtains kenan, muna da su. Banda kayan furniture, Muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai, muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna nan muna yi.
Ban gane kada in auri Shatu ba. To, kai me naka a ciki to? Ina ji. Ikon Allah. To, ke kuma wace ce ya gama magana ke ma kin karɓa? To, ku me ruwanku a ciki? A to dan mace ta kai shekara 30, shi aure ba nufi ne na Ubangiji ba. Lokacin da ya hukunta a lokacin za ka yi, ba tsimi ba dabara. Me za ki hango mu wanda ni ban hanga ba? Ni ai ba yaro ba ne. Ah, wannan ba magana ba ne, don Allah ku yi abunku. Ku yi ta kanku, ni ma in yi ta kaina da Allah. Saboda haka wani zancen ku kun hango min ni abin da ban hango ba, wannan damuwar ku ce ba damuwa ta bace. Don Allah ku ƙyale ni in ji da abin da yake damuna, ku ma ku je ku ji da abin da yake damun ku. A ni ba wata magana da za ai ni ina da in na sa rai zan yi abu, in na juya ni ba a juye ni, haka ni tsari na yake, ba a ziga ni. Eh, ba kuma a hana ni an hannu. Eh, to shikenan, madalla madalla. Shirman banza, shirman wofi.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci namu a wannan dandali namu na Our Love Stories. A yau ne nike son in gabatar muku da manyan baƙi da muke tare da su, saboda ku masu kallo kun san irin fama da na yi a kan gwagwarmaya game da soyayya. Za mu ba kowane ɗaya daga cikinsu lokaci domin ya faɗa mana irin fama da ya yi a kan ciwon soyayya.
Our Love Story. Labarin soyayya.
Nasir Maina.
Ina da ƙoƙari a makaranta, a ajinmu kusan baya ni, ina da hankali da nutsuwa, ina kuma samun yabo a wajen malamanmu. Idan an bamu assignment ko research, kowa a ajinmu burinsa a ce a group ɗina yake. Wata rana sai aka bamu aiki, sai ya kasance akwai wata matar aure a group ɗinmu, sunanta Hauwa. Mu shida ne a group ɗin, amma ranar da za mu fara aiki mu biyu ne kawai muka zo makaranta, daga ni sai ita. Muna gindin bishiya muna karatu, na buɗe laptop sai kwatsam wata mota ta zo ta tsaya a gabanmu. Wani mutum ya fito a fusace ya kalle ta ya ce, "Dama an gaya mun ba karatu kike yi ba, yara kawai kike bi. Saboda haka daga yau kada ki dawo min gidana, na sake ki." Hauwa ta yi zumbur ta miƙe, takardun da suke kan cinyanta su ma suka zube. Ya kalle ni ya ce mun, "Kai kuma yanda ka mun, kai ma za a maka haka." Ya juya ya shiga motarsa. Hauwa ta kurma ihu. Na kalle ta, tausayinta ya kama ni. Na ɗauki laptop ɗina da wuri, na yi sauri na yi maza na bar wajen saboda Hauwa ta faɗi. Wasu mata ɗalibai suka yi kanta. Na je gida a tsorace, na dafa ruwan zafi, na shiga wanka. Ina fitowa sai na ji wayata tana ƙara. Ina ɗauka sai na ji murya Hauwa ce take kuka. Ta ce, "Nasir, don Allah ka zo gidanmu. Kai ne kaɗai za ka iya wanke ni daga zargin da ake mun, ka taimake ni." Na ce mata ina tsoro. Na ce ko zan iya magana da iyayenta ta waya? Ta fashe da kuka, ta ce in taimake ta in je. Na kashe waya na ta maza na fice. Na yi tunanin cewa idan za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka ka biya. Na fita na kama hanyar zuwa gidan, sai wata mota mai tint ta zo gabana ta tsaya. Wasu mutane da ba a ganin fuskarsu suka fito daga motar suka ci kwalata. Na ce, "Lafiya?" Ɗayan ya ce, "Nasir, mun san inda ka dosa. To abin da muke so da kai, idan ka je ka gaskata cewa kai soyayya kuke da Hauwa." Gabana ya faɗi. Kamar yaya? Ɗayan ya wanke ni da mari. Ya ce, "Kawai abin da muke so da kai, a gaban iyayenta ka faɗi haka, idan ka ƙi a bakin ranka." Na ce, "Wallahi tallahi ba soyayya muke ba. Me yasa zan mata ƙazafi in sa aurenta ya mutu?" Ban rufe baki ba, ɗayan ya kwashe min ƙafafu na faɗa ƙasa.
Na buge kaina a jikin wani dutse, na tauna harshe na. Jini yana fita, waɗannan mutanen suka sake ɗago ni. Suka ce wannan kaɗan ne daga cikin abin da zai same ni idan ban yi yadda suke so ba. Suka kama ni suka tafi da ni daidai kwanar gidan Sahuwa, suka fito da ni, suka karkaɗe min jikina, suka bani ruwa na kuskure bakina saboda jinin da ke bakina. Suka nuna min gidan Sahuwa, suka ce idan na ga dama kada na faɗa abin da suke so. Da ƙyar na taka na ƙarasa gidan, wani yaro already yana jira na. Ya mun jagora muka shiga, na tadda Hauwa da mijinta Hamza da iyayenta suna zaune akan dadduma. Mahaifin Hauwa ya tambaye ni me yake tsakanina da ita. Na yi shiru ban ce komai ba. Hamza mijinta ya mun tsawa, wai ina ɓata masu lokaci. Na kalli Hauwa, tausayinta suka kama ni, tana ƙwalla, ni ma hawaye ya fito daga idanuna. Na buɗe baki, muryata na karkarwa, na ce tabbas soyayya muke da ita. Hauwa ta ɗago kai ta kalle ni ta ce haba Nasir, ka ji tsoron Allah, ranar gobe Allah zai mana hisabi. Hamza ya ce da tsoronki zai ji ba tsoron Allah ba. Baban Hauwa ya ce tashi ka ji, aure ya haramta kai da ita. Allah zai baka wata matar ta gari. Hauwa ta faɗi sume, aka umarce ni da in tashi in fita. Ina fitowa na ga wa'annan mutanen sun ɗauki Hamza a mota sun tafi, ashe shi ne ya turo su. Na ƙarasa gida da ƙyar, bakina a kumbure. Na kwana ina kuka, da safe test ya shigo mai tada hankali. Hauwa ce ta mun test, ta ce Malam Nasir, na kai ƙaranka wajen Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, na barka da Allah. A nan na ƙara rikicewa. Na ɗau waya na kira mahaifiyata, saboda mahaifiyata ba tare suke da babana ba. Ta yi aure har tana da ‘ya budurwa wacce sunanta Sadiya, wacce mahaifiyarmu ce ɗaya ba mahaifinmu ɗaya ba. Kwana 10 da faruwar wannan al'amari sai na ga wata baƙuwar namba tana kirana. Na ɗauka, mutumin ya gabatar da kansa cewa shi ne wa'inda suka dake ni cikin wannan dare. Ya kira ni ne kuma ya bani haƙuri kuma ya nemi gafara, saboda a faɗarsa shi Hamza bai cika masu kuɗinsu ba. Wannan mutumin ya yi bayani akan cewa Hamza ya yi hakan ne saboda yana neman dalilin da zai saki Hauwa, saboda yana so ya ƙara aure, kuma baya so ya yi mata biyu a lokaci ɗaya. Na kashe wayata cikin ruɗani da tashin hankali. Washe gari na nufi gidan mahaifiyata, wato inda take aure. Sai na hangi Hamza da ƙanwata wacce muke uwa ɗaya, wato Sadiya. Ashe ita ce ke so ya aura, dalilin da ya sa kenan ya yi wa Hauwa sharri. Ban bari ya ganni ba, na shige gida, na je na zayyana wa mahaifiyata duk abin da ya faru. Mahaifiyata ta ce maganar aure da ƙanwata ya tashi, ba za ta bari Hamza ya auri Sadiya ba. Haka kuwa aka yi, aka sa Sadiya ta shigo gida, aka ce ta koma ta gaya masa ta fasa aurensa. Idan ya ce me yasa, ta ce masa ba gaira ba dalili. Haka kuwa Sadiya ta fita waje ta je ta gaya masa ta fasa aurensa ba gaira ba dalili. Ta dawo gida, muka ci gaba da farin ciki akan wannan nasara da na samu a kansa. Ban bar gidan babata ba, na ga wayar Hauwa. Da kamar ba zan ɗaga ba. Ta kira ni ta gaya mun, ta ce an kira ta, ashe cewa aka yi za a kashe ni idan ban faɗi hakan ba. Ta bani haƙuri muka yafi juna. Kuma ta ce min tunda sun sa ka ce min kana sona, to ka faɗa da bakin mala'iku. Nasir, na ji ina son ka, idan na gama idda za mu yi aure. Take na ji santa ya ratsa zuciya na nima. Na ce mata na amince. Muka yi sallama na kashe waya. Na yi sallama da babata na dawo gida. Dama ban yi sallar isha'i ba. Na yi alwala, na yi sallah, na yi shafa'i da wuturi. Ina sallamawa sai saƙon text na ji ya shigo cikin wayata. Na buɗe na duba sai na ga an yi rubutu da manyan baƙi. Ka aure ta ka mutu. Take na ji zuciyata ta bushe. Na ce na gaji da raina min hankalin da ake yi. A yanzu na yanke shawara zan cike fom ɗin shiga soja domin in kare ƙasata kuma in kare soyayyata da ni da Hauwa. Saboda na lura maganin shege sai ɗan cin uwa. Wannan shine labarin soyayyata.
Our love story. Labarin soyayya.
Kuna tare da mu a wannan dandali namu na Our Love Stories. Saboda haka sai a haɗu da mu a mako na gaba.
Yawa na ce kana ta maganan wani shirye-shirye da za a yi, ba wani abu da ya kamata a yi. Ni na ganin ba sai mun yi wani shagali an yi wani tara mutane ba, an daura aure kawai shikenan. Saboda ka san misali ni ba aure na ne na farko ba, kai ma kuma gashi kayi auren bila adadin.
Amma ni sai nake ganin kasan shi kamar ni na yi aure kai ma haka.
Amma kuma su wanda za a yi, wanda za mu aure nan, ai su ba su taɓa yi ba. Kaga su kuma za su ga kamar watakila an musu abin nan. To shine nake gani wani lokacin mutum ba kansa zai duba. Wallahi. So a ɗan samu dai a ɗan yi abin da za a yi ne. Ɗan sama sama dai haka dai su san dai an yi.
Eh to da wannan da yan wannan saboda ita kanta Shetin yanzu mun yi waya da ita, ita a zo a yi pre-wedding pictures, a yi menene, a yi menene, na ce kai, to za a fara kenan. Ina ga kawai sai a je a yi.
Abin da nake gaya maka ita shi feel a to ai ita ce. In ba a yi wasa ba wani sai ta ce a yi biki kala 50.
A'a, duk dai abin da za a yi da Allah mu ɗan yi shi loki. Saboda kada mu ce sai an yi kaza an yi kaza, yanzu ba kuɗi.
A ganin da dai ba dai garaya za a yi ba dai, barantana mu ce za su hau bori. A ganin ma wannan ba ai.
Yau ina so ma in gaya ma mun yi magana da Mr. Samuel, ya shiga ya gama komai.
An kawo kayan. To document ɗin fa?
Duk komai ya riga ya gama.
To ai ni baka sani ba. Ai duk abin da goce-gocen da nake saboda document ɗin ne. Saboda wannan Mr. Titus ɗin da kake gani ba ƙaramin azzalumi ba ne. Duk lokacin da na je sai ya takura, sai na bashi cin hancin 500,000.
To amma kuma ka san ai addinance ba kyau, da wanda ya bayar da wanda ya karɓa cin hanci kake bayar.
Eh to ai in ka duba ni ba da zuciya ɗaya nake bashi ba. Kuma duk lokacin da na bashi, saboda gara in bashi 500 ɗin in ya so kada ya hana miliyan 50 ta fito. Amma in na ba ina ɗaukar 5,000 kuma sai in bayar, tunda alheri ai ya fi sharri. To 5,000 ɗin nan za ta koma ta goge wancan sharrin na
Da wannan hauragiya kai.
Eh to wata bayarwa ai ba da zuciya ba da san zuciya na nake ba. Takura ce billahi.
To ni bari in koma gida. Zan wuce gida.
Zuwa haka za a yi.
To shikenan.
Yanzu tunda an riga an kai document, bari ma in kira shi mai gaisuwar juma'a.
Za ka taka min ne ko kuma ya
ne? Tunda ka sa su da juma'a yau, to ya za a yi gida? Ai shi za a ce muku ga kawai mutum nan namu. Yi hotuna more private, more secure, more everything.
Nan da kwana 2, kusan tarewa nan da kwana 2.
A gaskiya
Ke amarya ta soyayya ta.
Daula.
Na'am.
Ai ba ku taɓa kin san Shatu ko mai
Kamar na san ta, ƙanwata ce.
No, I don't think so. Ba na ƙawa, ban da ƙawa ma in fact.
Better for you. Me za a yi da ƙawa?
To yana da back, let's get straight into the business.
Okay.
Da gyara.
Wait, wait, wait. Dan tsaya. A'a, Sharif, alƙawari. Ɗan juya, juya, juya. Ka san mun yi da kai ba za a ga fuska.
Eh.
To. A'a, juya. Alƙawari ne ai. Ya kamata a cika. Eh, better. Good.
Au, wai a haka za mu yi hoto?
Ai da yake yayi wale alƙawari ne kai.
Hoto hoto. To mu ɗauka.
Yanzu haka zan dinga fidda kana.
Ni ka tsaya a haka.
To, yanzu abin da yake akwai, tunda mu ɗauka ina ganin sai mu ɗauki family ko?
Okay. Family ne dai ko. Ai ki abin nan biyu.
Amma yayi wale. Dan Allah, kar a bari hoton nan ya
A to insha Allah, insha Allah.
Wait. Na ce ba, ko za ki iya komawa kusa da mijinki ko? Dan na ga hoton sai ya ɗan fi kyau.
Oh, okay to, ba damuwa.
A to abin da za a yi ko za ki ɗan koma ke ma kusa da mijinki ba? Zai ɗan fi kyau. Eh. Yawa.
Masoyiya, habibiya, sarauniya, dan ke ce habibiya.
To bari mu ɗauka mu biyu, kuma sai ku ɗauka
Sai ku shigo.
Okay.
Eh, ku ɗan minti ɗaya sai mu ɗauka. Za mu ɗauka mu biyu. Da zumunci. Mai riga fulawa.
Yanzu da ya gudu.
Yawa, to bismillah.
Anya hoton nan zai yi kyau kuwa?
Ban ga alama ba.
Kawai a bar shi kawai.
Oh, fine. A bar shi. Okay.
Ki karɓi soyayya ta. A gidan Danja ga Labarin soyayya a gidan Danja, ma'aurata mai alkhairi a zaman aure.
Kamar ta ango.
Ka san wani abu?
A'a.
Wallahi baka ga yanda kai kyau ba.
To ban gane ba, ni na yi rawa na ke me yasa baki yi rawa ba kika tsaya kika yi?
To kai ka san halina da kun da jin kunya kan. Yanzu ita ne nake son dai ka sake mu.
A ni ba zan yi rawa ba, ke da baki mar rawa ba ni yanzu tun da kin to yanzu daga ni sai ke ko?
To shikenan, yanzu kana son yi maka?
Taka mun gani bari kamar irin boss ɗin nan na India sai.
Allah?
Allah, bari in haka din. Yanzu haka ake.
Ai.
Shara mai riba zai cale.
Are you ready?
Eh.
To shikenan.
Yawwa.
A gidan Danja za a yi kallon soyayya. Darajar sunna mata ku yo ladabi da'a.
To ya ka gani?
Wani ganki wata queen, wata princess, wata gashi nan dai.
To ai kai ma sai ka take gaskiya.
To zo ki zauna. Zauna ke ma ki kishin gida kamar irin princess din a'a sai kin ɗan karkace ɗin haka zaki yau haka zaki kishin gida yawwa to.
Mu yi soyayya mu riƙe amanar juna.
Baby na kenan. Alhamdulillah. Ƙarshen tuka tuka aka ce. Tik ko?
Haka.
To yanzu dai na zama ango kin zama amarya. Allah Ubangiji mai duka mai kowa mai komai ba mu zama lafiya.
Amin amin.
Eh, yanzu zo in goya ki akai.
Tun yanzu?
To ko kina ganin ba zan iya goya ki?
A'a ba za ka iya ba.
Ba zan iya ba? Ni
Gaskiya ba za ka iya ba, gaskiya ba za ka iya.
Hau.
Da gaske? Allah?
Amarya ba ki laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Na farin ciki, na ƙara godiya Allah. I'm indeed a lucky man. Kina da kirki, kina da kyau, kina da kyakkyawan nasaba, sannan kuma you are industrious. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali.
Amin.
Shatu na son ki, so mai tsanani. Allah Ubangiji ya albarkaci wannan aure namu.
Amin ya Allah. Wali, ina so ka san cewa ka shigo rayuwata, ka canza ta gabaki ɗaya. Ka yi min abin da ban taɓa tsammani ba, kuma na ma alƙawari in life or in death. Wali, ina son ka saboda Allah. Kuma da fatan za mu zauna lafiya har abada.
Wallahi yadda ake ta tunanin ana tunanin wuta a makera sai kuma aka same shi a masaka.
Me ya faru kuma?
A'a, maganganun da kai ta yi ne kafin ya aure kake cewa ita wadda zan auren ai ta zama fanko tun da ta daɗe ba ta yi aure ba. Wallahi cikin ikon Allah sai na same ta mace ce da ta kare kanta kuma ta zamanto mai biyayya ga Ubangiji har Allah ya bata miji. Wallahi a budurwa na same ta kuma alhamdulillah kaga duk wasu maganganun da ake cewa ta zama fanko kai ta magana sai na ga kaga ga abin ba haka yake ba.
To na gane. Fitsara ka zo ka min kenan. Ka taso ta kanar ta Kano ka zo ka min fitsara.
A
To ina ruwana da ka same ta a budurwa ko yaran da suke shan magani su matse jikinsu? Ni za ka zo ka yi fitsara Walidu? Ka taso tun daga can ka zo dan ka yi min fitsara?
A'a, ina nufin mutum baka san shi ba, baka san ya yake ba, amma sai kaga ana ta yaɗa zance a kansa. To shine nake faɗa, nake cewa to irin waɗannan abubuwa kaga bai dace ba, saboda kaga irin wannan ne sai ga mutum yayi sallolinsa yayi komai, duk wasu abubuwa yayi, to amma ɗan waɗannan abubuwan da suke da ya dinga yi na mutane ko cin naman mutane ko yi da su ko yanke musu hukunci bayan baka da tabbaci akan al'amuran abubuwan da suke, sai ga mutum ya zo ya faɗa wuta.
Ni ne dan wutan Walidu? Ni ka jefa a wuta? Ni za ka yi wa'azi?
Umma ce fa ta bani su alkaki da dubulan ta ce in kawo su.
Ya ci ubansa dubulan ɗin. Me zan yi da shi? Kaga na je gurin shirman nan naku da kuka yi. Ka ganna gurin? Kuma shi ne za ka kawo min dubulan ka zo ka gaya min magana ko? To ubansa dubulan ɗin.
Ai haƙuri, ai haƙuri.
Wato ka zo ka gaya min bakan magana ko? Sha sha sha. Yaran nan ba magani suke sha ba su matse jikinsu. Mace sai ta haihuwa biyar amma idan ta sha magani sai ka ji ta kamar ba ta haihuwa ba. Ni za ka yi shahanci? A to sai na je gurin yaya wallahi.
A'a,
Ya Ummi, ya Ummi, ya Ummi, me yake faruwa ne?
Samira, ki ƙyale ni.
A'a, mama, mama, kina ina?
Na'am, ha. Me yake faruwa?
Wallahi ga ya Ummi ta shigo tana ta kuka.
Ke, na me ne haka? Gaya mini me yake faruwa?
Nasir ne ya sha giya ya sake ni saki uku.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam. To kin ga irinta. Kin ga irinta, abinda ba na san irin wannan ranar ta zo. Dama dan iska ne, ba shi da mutunci. Kana kallon idansa a tsaye, idansa yake kamar kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka gaya miki ki daina yin kuka, ki yi haƙuri, ki daina yi. Za ki je ki jawo kanki wani ciwon. Gidanku ne, ki yi haƙuri, ki daina kuka, saki jikinki dan Allah, da yana karki saka ni nema in kukan ko. A'a. Ɗauki ki ɗauka ki cigan mata da ita cikin, ki kai ta cikin ɗaki. Ki shiru, ni ba na son kukan, ki yi shiru dan Allah. A'a. Ki yi haƙuri, duniya ce fa, da a duniya miki. A'a. Yi haƙuri dan Allah, yi haƙuri. Ba daɗi, ba daɗi sakin aure. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yi haƙuri, yi haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam angona. Ina ka tafi tun da safe dan tashi ban ganka ba?
Kin sani, kin san ni ba a yi min ban rama ba. Wani ne ya taɓa min wata magana kafin aure ki, shine ne tattaki na je har gidansa na bashi ansa. Surprise. Kin gani? Wato na je na yi miki shopping ne a Bafi.
Wow.
Wannan dalilin da ya sa ne kuma ba wani abu ba ne. Da na same ki duk da yawan shekarunki, shekaranki 31 a duniya. Amma na tarar da ke, ki riƙe mutuncinki, kin kasance mai tsoron Allah, kuma aiki da karatu bai ruɗe ki ba. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya sa na baya kuma su kwaikwaye ki.
Amin.
Wannan dalilin ne ya sa na je na yi miki shopping gashi.
Wow, shopping kai ba?
Eh, akwai ma kujeru da na sake siyo miki. Zan haɗa miki falon ki daban. Daga Baffi za a kawo su, suna tafi.
Na gode sosai sosai sweetheart, na gode.
That is not enough. And there's another one.
Allah.
Dama sadakinki ₦100,000 na biya. To yanzu na zan ninka shi daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Zan miki additional 300,000. Ba na account number ki in tura miki. Gashi, wallahi zan tura miki. Na yi ƙarin sadaki. Bari in buɗe, bari in buɗe mana, ina da password tukuna. In na ba da sai ki tafa da kanki ki sa account number. Yau, gashi, saka. Ga kuɗin, rubuta da kanki, ₦300,000 na ƙara, ya zama ₦400,000.
To gashi na.
Ki sending. Aha, transfer successful. Je ki za ki ga alert.
To shi kenan, na gode
Ki kai ɗakin ki. I love you. I will love you forever.
Na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Akwai dabaru ilimi ya kar musare.
Kai, jira ni ma.
We are the new trend. We are the vogue. We are the digital world.
We are the physical world. We are the masterpiece. We are the emerging technology.
We are the sunny side of life. We are the new horizon.
We are the politician's choice.
Choice?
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 Yes. When it comes to printing.
We do political printings perfectly.
Our name?
Our name?
Yes.
We are the Kampa Printers.
Kampa Nigeria Limited.
Kampa Nigeria Limited.
Kampa Nigeria Limited.
We print.
We manufacture. A wannan lokaci Allah ya kawo mu gasa tsakanin Fizz Detergent. Allah ya ba mai rabo sa'a.
I am here to propose the motion that says Fizz detergent
yana fitar da kaya fes kuma su ƙara haske.
Ni kuma na zo na ƙalubanci hakan.
Bayan mu ga namu garin sabulu.
Garin sabulun Fizz yana da sauƙin farashi.
To ai mu ma ɗin haka ne.
To ai ko da naka ka so na ƙwarai.
Baya sa kaya masu kala su koɗe.
Ƙamshinsa yana daɗewa jikin kaya.
Wanda suka ci wannan muhawara su ne Fizz. Ga sabon garin sabulun Fizz daga Aspira, wato Fizz detergent powder, ya fito kasuwa. Go and buy. Kina ji? Akwai wani abu da nake yau kwana 3 da muka yi aure. Kullum da daddare zan tashi sai na bari kin yi bacci. Kawai zan dinga kallon face ɗinki, ke baki sani ba kina bacci. Kawai Ina kallon ki kawai ina gode wa Allah da ya bani ki.
Ka ce abin da kake kenan.
Wato Daula, everything around you is beautiful. Everything around you is beautiful. The travels, the dinner, whatsoever. In dai kina kusa sai in ji kawai everything is just so sweet. So ina roƙon Allah Ubangiji ya sa wannan auren namu ya ɗore, ya sa wannan ya zamanto cewa you are just my final marriage in life. Daga ki bana son magana wata. I love you. In fact, I want you to carry my baby.
Sharif, you are too funny.
Am I?
Mm-hmm.
A gidan Danja ga labarin soyayya.
Ba ji daɗin mutuwa a wurin nan naki ba wallahi. Duk wata biyayya da ya kamata mace ta yi wa mijinta, kin masa biyayya saboda ke Allah ya yi ki daman can mai tsoron Allah ce. Amma kuma kin ga duk da haka auren bai daɗe ba, ya sake ki. Ki haƙuri. Insha Allah Allah zai zaɓa miki mafi alheri. Kin ji? Ya haƙuri.
Amin yaya, na gode. Dan haka Allah ya so.
Yanzu me plans ɗinki? What are me kike shirya wa rayuwarki? Tunda ai ba za ki tsaya ki ce shikenan an sake ki ba ki da wani future plans ba.
Yaya, da maganar makaranta ne. Ka san na gama diploma kafin aka min aure. So ina so in jona digiri na, yasa nake tunanin zan koma gidanka da zama.
That's right. Eh, eh.
My only heart, all you got to know. I'm gonna tell about my love is true. She takes care of me, yeah. Just the way my mother do, that's true, yeah. When she wakes up in the morning, the first thing that comes to her mind is me, yeah. She prepared my breakfast, yeah. I never forget about herself, that's true, yeah. She takes care of me. I never gonna make me stay away from her, 'cause she's my, and she's my one and only lover. Ta gaskiya ce, she's my only love. Mai